Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Talata, 15 ga watan Muharram na shekarar 1448 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 30 ga watan Yuni na shekarar 2026 miladiya. A cikin shirin za ku cewa Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta yi gyare-gyare a hukumar NYSC. El-Rufa'i ya ga cika ƙudurin belinsa, har yanzu yana hannun hukumar ICPC. Gwamnati ta umarci 'yan kasuwa da su rage farashin man fetur. A labaran ƙasashen waje kuma, shugaban sojojin Uganda ya umarci a rufe manyan kafafen yaɗa labarai guda biyu a ƙasar. Sunana Muhammad Tukur Abdullahi, ga cikakkun labarun. Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da gagarumin sauyi na farko na hukumar kula da masu bautar ƙasa, wato NYSC, tun lokacin da aka kafa shirin a shekaru 50 da suka gabata. Gyare-gyaren sun hada da mayar da ayyukan shiri ta hanyar tsarin zamani da inganta matakan tsaro da walwala ga membobin hukumar da kuma inganta kulawa ga bukatun na musamman. Taron, wanda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban kasa da ke Abuja, ya kuma amince da inganta sansanoni biyar da horo a duk faɗin ƙasar nan, tare da sa ran gwamnatocin jihohi za su samar da kyakkyawan aiki da suka dace da ƙa'idojin ƙasa da aka bayyana a sirri. Ministan ci gaban matasa Ayodele Olawande ya ce gyare-gyaren sun biyo bayan cikakken nazari kan hukumar masu bautar ƙasar, wanda aka kafa a shekarar 1973 don inganta haɗin kan ƙasa bayan yaƙin basasan Najeriya. Ya kuma bayyana cewa ma'aikatan ci gaban matasa, ma'aikatan ilimi da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan manufofi da daidaito ne suka gudanar da bitar taron. Wata babban kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta musanta buƙatar belin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya shigar, tana mai cewa buƙatar ba ta da wani amfani. Alkalin da ke jagorantar shari'a mai suna Doris Koba ya yanke hukuncin cewa El-Rufa'i ya kasa gabatar da isassun bayanai a gaban kotun domin tabbatar da an yi amfani da ikonta wajen kare shi. Ana tuhumarsa ne da laifuka tara da suka shafi cin zarafin mukami da kuma laifuffukan da suka shafi hakan da hukumar kula da cin hanci da rashawa da sauran laifuffuka masu alaƙa ICPC ta shigar akan tsohon gwamnan. An gudanar da shari'a ne a gaban kotu ba tare da wanda ake tuhumar ba, wanda baya nan a lokacin da aka yanke hukuncin neman na belinsa. A hukuncin da ya yanke, Alkali Koba ya yanke hukuncin cewa mai kara ya gaza gabatar da shaidu masu inganci da takardu masu gamsarwa don tabbatar da bayar da belinsa. Alkali Koba ya kuma ba da umarnin cewa El-Rufai ya ci gaba da kasancewa a hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato ICPC. Alkali Koba ya kuma ba da umarnin cewa El-Rufai ya ci gaba da kasancewa a hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato ICPC, sannan kuma ya ɗage shari'a har zuwa ranakun 7 da 8 ga watan Yuli domin ci gaba da zaman sauraron shari'a. Gwamnatin tarayya ta umarci hukumar kula da man fetur ta ƙasa da ta tabbatar da cewa masu sayar da man fetur ba sa cin zarafin 'yan Najeriya ta hanyar tsadar kayayyaki a ƙarƙashin kasuwar man fetur da aka soke bisa ƙa'ida. Ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri ya bayar da umarnin haka a Abuja yayin da yake gabatar da jawabi a taron manyan lauyoyi da masu ba da shawara kan harkokin shari'a na hukumar. Ya ce duk da cewa an cire cikakken tsarin da ke ƙarƙashin ƙasa, dole ne hukumar ta tabbatar da cewa cire tsarin bai zama hanyar samun riba ba sakamakon cin zarafin masu amfani da man. A cewar Lokpobiri, ya bayyana cewa bayan rage tashin hankali a Gabas Tsakiya Da kuma raguwar farashin ɗanyen mai a duniya. 'Yan Najeriya sun yi tsammanin za a samu raguwar farashin mai fetur daidai gwargwado. Tun da farko, babban jami'in gudanarwa na hukumar, Malam Rabi Umar, ya ce masana'antar mai ta kai wani mataki inda tabbatar da gaskiya, dokokin gaskiya da kuma amincewa masu zuba hannun jari da suka fi muhimmanci fiye da bin ka'idojin kawai. Jam'iyyar NDC ta tabbatar da cewa hukumar zaɓe ta ƙasa ta saka sunan ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi a shafinta na yanar gizo na zaɓen 'yan takarar hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC. Jam'iyyar ta bayyana haka a cikin wata sanarwa da ta fitar, tana cewa NDC ta shigar da ƙara akan hukuncin kotu na baya-bayan nan tare da buƙatar dakatar da aiwatar da hukuncin wanda aka miƙa wa shugaban INEC da hukumar. A cewar sanarwar, an kuma baiwa jam'iyyar damar shiga shafin yanar gizo na INEC don saka sunayen 'yan takararta bisa ga jadawalin zaɓe. Jam'iyyar NDC ta ɗage cewa har yanzu jam'iyyar siyasa ce mai rajista wanda ta shiga dukkan harkokin siyasa zuwa yanzu, tana mai cewa an gudanar da zaɓukan fidda gwani ne ƙarƙashin kulawar hukumar na INEC da kuma sa ido a kansu. Ta bayyana cewa an kammala fitowar 'yan takara a mukamai daban-daban na zaɓe, kuma abin da ya rage shine tsarin gudanarwa na miƙa sunaye ga hukumar zaɓe. Gwamnatin tarayya ta kammala tattaunawa da aka daɗe ana jira kan yarjejeniyar 2009 da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya da ƙungiyar ma'aikata da ƙungiyar masana fasaha ta ilimi ta ƙasa, inda ta kawo ƙarshen tattaunawa kan sharuɗan aiki ga ma'aikatan jami'a da waɗanda ba sa koyarwa. An cimma yarjejeniyar ne bayan wani taro tsakanin kwamitin faɗaɗa tattaunawa kan sabunta zamantakewa na gwamnatin tarayya da shugaban ƙungiyoyin ƙwadago uku a hedkwatar hukumar jami'a ta ƙasa, wato NUC, da ke Abuja. Shugaban na ƙungiyoyin na ƙasa kuma shugaban kwamitin haɗaka na JAC, Muhammad Haruna Ibrahim, yayin da yake tabbatar da ci gaban da aka samu, ya ce an kammala tattaunawan kuma an cimma yarjejeniyan. Gwamnatin tarayya ta kammala wani sabon tattaunawa da ASUU a baya, inda ta amince da ƙarin kashi 40 cikin 100 na albashin ma'aikatan jami'a. Sakamakon taron da aka yi ranar Litinin ya kammala shirin sake tattaunawa kan ƙungiyoyin jami'o'i uku da ba na koyarwa ba. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke labaranta daga nan jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey, so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa. Atiku Abubakar ya yi zargin cewa wasu mutane a cikin jam'iyyar APC mai mulki na shirin hana jam'iyyar ADC shiga babban zaɓen 2027. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC ya yi gargaɗin cewa duk wani yunkuri na fitar da jam'iyyar adawa daga cikin takara zai zama babban hatsari ga demokuraɗiyyar Najeriya. Atiku ya yi wannan gargaɗin ne a cikin wata sanarwa da babban mai taimaka masa na musamman kan sadar da jama'a, Phrank Shaibu, ya fitar, yana ikirarin cewa ya samu bayanai masu inganci da ke nuna cewar ana shirya hanyoyin siyasa da na shari'a don hana jam'iyyar sa shiga zaɓe.
A cewarsa, zargin da ake yi masa ya zama wani ɓangare na wani gagarumin kamfen na raunana 'yan adawa da kuma hana 'yan Najeriya damar zaɓen shugaba na gaba cikin 'yancinsu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi kira ga 'yan Najeriya, ba tare da la'akari da jam'iyyarsu ba ta siyasa, da su yi watsi da abin da ya bayyana a matsayin ƙoƙarin da jam'iyyar APC mai mulki ke yi na tantance waɗanda jam'iyyun adawa ya kamata a bar su su fafata a zaɓe. Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai sun ceto 'yan makaranta da malamai 10 da aka sace daga wajen zana jarabawar NECO bayan wani hari da aka kai a makarantar sakandare da ke Lasa da ke ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno. An sace waɗanda abin ya shafa, wanda yawancinsu ɗalibai ne da ke rubuta jarabawar NECO, da malamansu, lokacin da ake zargin 'yan ta'addan ISWAP ne suka kai hari a makarantar da misalin ƙarfe 9 na safe, suna harbin bindiga akai-akai tare da kawo cikas ga masu jarabawan. Muƙaddashin yaɗa labarai na rundunar haɗin kai ta Arewa maso Gabas, Kaftin Muhammad Gwani, yayin da yake tabbatar da faruwar lamarin, ya ce sojoji sun mayar da martani nan take bayan sun sami rahoton harin, inda suka fara aikin bincike da ceto waɗanda aka sace. A cewar rundunar sojin sama, ta tura jiragen sama na kai hari da kuma dandamali leƙen asiri na sa ido da na leƙen asiri don tallafawa sojojin ƙasa da suka taru a yankunan. A yayin arangaman, an rawaito cewa sojoji sun yi wa 'yan ta'addan lugudan wuta, inda suka yi sanadiyar mutuwar mutane tare da ƙwato babura bakwai da maharan suka yi amfani da su wajen yunƙurin tserewa. Babban limamin cocin The Redeemed Christian Church of God, Pastor Enoch Adebayo, da shugaba Bishop na Winner Chapel, David Oyedepo, sun kira da a ƙara ƙarfin goyon bayan Amurka wajen magance ta'addanci a Najeriya, suna yin gargaɗin cewa ƙasar na gab da faɗawa cikin wani mawuyacin hali saboda rashin tsaro da ake fama da shi. Sun bayyana haka ne a bikin bayar da lambar yabo da Faith Defender Award na 2026 da aka gudanar a wani hotel da ke Capitol Hill a can Washington a ranar 23 ga watan Yuni, a cewar wata sanarwa da shugaban wata ƙungiya Stephen Osewange ya sanya wa hannu. Adebayo ya buƙaci Amurka da ƙawayenta da su ƙara tallafawa Najeriya a yaƙin da take yi da rashin tsaro, kuma ya yi kira kai tsaye da a ƙara samun goyon bayan ƙasashen duniya. A cikin wani jawabi da ya gabatar a madadinsa, Oyedepo ya nuna mummunar halin da Najeriya ke ciki, inda ya bayyana ƙasar a matsayin kusan tana gab da rugujewa saboda har-haren da ta'addanci da tashin hankali da ba sa misaltuwa. A halin yanzu, tsohon jakadan Amurka a fannin 'yancin addini na duniya, Sam Brownback, ya yi gargaɗin cewa Najeriya na fuskantar barazanar tashin hankali idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba. A labarin ƙasashen waje kuma, babban hafsan sojin Uganda Muhoozi Kainerugaba ya bayar da umarnin rufe manyan kafafen yaɗa labarai guda biyu bayan ya bayyana cewar bai yarda da 'yancin kafafen jaridun ba. Kainerugaba, wanda kuma ɗan shugaban ƙasar ne, ya ce Daily Monitor babban jarida ne, Daily mai zaman kanta ta Uganda da kuma NTV Uganda, ɗaya daga cikin manyan masu watsa shirye-shirye masu zaman kansu a ƙasar, ba za su sake buɗewa ba ba tare da an ba su izini ba. Kuma bai bayyana takamaiman dalilin rufe kafafen yaɗa labaran ba, waɗanda dukkaninsu mallakan Nation Media Group ne, wani kamfanin yaɗa labarai da ke da headquarter a Kenya, kuma an jera su a kasuwan hannayen jari na Nairobi. Jaridar Daily Monitor ta ruwaito a ranar Lahadi cewa an tura jami'an soji zuwa harabar NMG da ke babban birnin Kampala, kuma ana hana ma'aikatan fita ko shiga harabar.
A cewar Reuters, kakakin gwamnatin Uganda Alan Kusanja bai amsa buƙatar Reuters ba ta neman yin sharhi akan abubuwan da ke faruwa. A labarin wasanni kuma, Brazil ta tsallake zuwa zagaye na 16 na gasar cin kofin duniya a ranar Litinin bayan ta doke ƙasar Japan da ci 2-1 a wasan da yake gudana na cin kofin duniya. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal, Gabriel Martinelli, shine gwarzon da ya taimaka wa Brazil a wasan da suka yi a Houston, inda ya zira ƙwallo a minti na 5 na ƙarshen wasan. Ƙasar Japan ta fara zira ƙwallo daga fara wasa ba daɗewa, kafin daga bisani ƙasar Brazil, bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, ta rama. Brazil ta yi mamakin yadda aka fara wasan farko da Japan a sauran rabin lokaci, kuma manyan 'yan wasan Asiya sun kare nasarar da suka samu a wasan har zuwa hutun rabin lokaci. Amma mai horar da ƙasar Brazil Carlo Ancelotti ya yi amfani da damar a hutun rabin lokaci ta hanyar sanya ƙarin ɗan wasan gaba, wato Endrick, da ɗan wasan tsakiya Lucas Paqueta, kuma nan da nan 'yan kudancin Amurka suka ƙara samun ƙarfi. Ɗan wasa Casemiro a minti 56 ya rama wa ƙasar Brazil ƙwallon da aka ci ta, kafin daga bisani Gabriel Martinelli ya zira ƙwallo na biyu ana gab da tashi. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta yi gyare-gyare a hukumar NYSC. El-Rufa'i ya ga cika ƙudurin belinsa, har yanzu yana hannun hukumar ICPC. Gwamnati ta umarci 'yan kasuwa da su rage farashin man fetur. A labaran ƙasashen waje kuma, shugaban sojojin Uganda ya umarci a rufe manyan kafafen yaɗa labarai guda biyu a ƙasar. A madadin editan da ya tace mana shirin, wato Yusu, sai ni Muhammad Tukur Abdullahi da na karanto muku labarin kuma na fassara nake cewa sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu lafiya.